Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar dai yadda kuka sani, sunana Abida Adam, mai gabatar muku da shirin nan namu mai farin jini. Da fatan za a yi sauraro lafiya. Kamar dai yadda na saba, in yau ne zuwanka na farko wannan channel ɗin namu mai farin jini, to kada ka manta ka danna alaman ƙararrawa, ka yi subscribing and then ka yi liking. Mun gode, mun gode, mun gode. Kamar dai yadda na saba, maudu'in namu masu daɗi, masu nishaɗantarwa, masu wa'azantarwa, masu faɗakarwa, masu sa dariya. Yau ma na kawo muku wani maudu'i ne nan da na san za ku yi na'am da shi kuma zai mana amfani gaba ɗaya duniya da lahira. Wato butulci. Butulci, butulci. Kamar dai yadda kuka ji kalmar butulci, kowa in ya ji ya san me ake nufi da butulci. Wato in an ce butulci, ana nufin kamar in ba ku misali, ka taimaki mutum, kai ma mutum alkhairi, ya saka maka da sharri, shine ake kira da butulci. Mutumin da za a yi mashi alkhairi shi kuma ya saɓa da waninsa, ko ka ga mutum a rana, mutumin da aka gan shi a rana yana shan wahala, aka janyo shi inuwa, aka janyo shi inuwa, by the end of the day zuwa wani lokutan ya tunkuɗo wanda ya taimake shi ya turo shi rana. Shi wannan shine babban butulu. Da fatan kuma za a kiyaye. Za a kiyaye. Na san da cewa a rayuwa idan baka yi ma wani ba, bana fata in baka yi ma wani ba an maka, an maka butulci, in ba a yi maka ba an ma wani naka. Har wani ya kai da wasu zaka ga ya kai da za su ji ba za su iya ƙara taimakon wani ba, ba za su iya ƙara taimakon wasu ba, wanda ta dalilin wani ne nan, ta dalilin wani ne nan yasa suka ji wannan taimakon da suka yi ya fita a ransu, ba za su iya ba. Wanda kuma kai da kai butulci ka cutar da wasu, ka cutar da wasu da suke neman abin taimako. Butulun mutum yakan iya zama shaiɗani bayan butulcin shi, dan ta iya yiwuwa ka taimake shi, ka kawo shi wurin aiki, wurin aikin da kake, in yana ganin kana sama da shi, ba tare da yayi tunanin cewa a'a, kai fa kayi wasu shekarun, ka riga shi zuwa wurin ba. Babban burin shi na gaba shine nan yaya zai yi ya hankaɗar da kai a wurin, ya haye inda kake. To kaga ya zama shaiɗani. Dan sabida me nace shaiɗani? Na farko, a wurin da kake aikin nan fa, nan ne nan kake samu ka ciyar ga mahaifa, ga wasu kuma ma da ba wai ƴan uwanka ba ne nan, amma kana iya taimaka musu ta wannan ɓangaren. To kaga ya zama shaiɗani, ya zama azzalumi, ya zalunce su ta nan ɓangaren, su ma ya sa ka rasa, su ma sun rasa. To Allah ya raba mu da sharrin butulci. Kuma na san da cewa a rayuwa idan ba a yi ma wani naka ba, tabbas an maka, an maka butulci. Sai dai ka ce ka yi haƙuri, amma kuma bayan haƙuri ya danganta ga yanayin bayan sanda abin ya faru. Shin kai ka ce ba zan, ƙila wani zai ce ni da ƙara taimakon wani har abada, ko ka yi ma kanka, ko ka ce ko ma me kai ka yi ma kanka, Allah zai bani mafificin shi. To maganin butulci, maganin butulci shine in ce maku, eh, maganin butulci tabbas akwai shi. Maganin butulci bai wuce komai ba face duk wanda ya cuce ka, ko duk wanda ka taimaka, ka sa a ranka cewa ka taimake shi ne nan sabida Allah, kuma ka nemi ladanka ne a wurin Allah, ba wai wurin shi ba. To sai ka ga ko da ya zo ya maka butulci nan gaba, ko ya maka butulci nan take, Allah zai baka ninkin ba ninkin wannan abin da ya maka butulci a kai. And kuma haka butulci tana faruwa ko da a soyayya. Ta iya yiwuwa kun ɗau shekaru kuna tare, yana tare, kina tare da shi, ba wai sai dan kin taimake shi, a'a, wannan zaman da kika yi da shi, kika zaman jiran cewa sai wane wane zaki kasance tare da shi, kowa ya zo ki ce a'a, ya tashi ya zagaya ya je ya auro wata. Kin ga nan ma na farko, kin ga nan ma babban butulu ne, ya butulce miki, ya cutar da ke, kuma Allah zai miki sakayya. Dan fa Allah bai yafe laifin wani. Zai miki sakayya, Allah zai saka miki saboda menene nan ya ɓata miki lokaci na farko. Kin jure zagi, kin jure kyara a gurin mutane, an ce ki ba kya kin tsani kina koko kina zaɓe, ba su san da cewa soyayyan da kike mashi shi yasa kike gudun kowa ba, daga baya kuma ya zo ya butulce miki. To Allah nan ma zai saka miki in kika yi haƙuri, baki ɗauke shi da wani abu ba, kuma Allah zai baki mafificin shi. Kuma dama mu sa a ranmu, mu dinga sa ma ranmu, ko in ce mu ƙaddara ko ma menene ne ya same ka, ka ce shine mafifici, shi yafi komai alkhairi a rayuwanka.
Ka sa a ranka haka, sai kaga Allah ya maka sauyi da abin da baka tunani. Ko in the other part, ita ƙila ya aure ta, ka aure ta kana da shi, ko kuna soyayya da ita, sanda kuke soyayya kai kana da shi, komai kana mata, kai mata in anko ne nan a ranni mu je biki, ita ce ƙawayenta ai ta biki, ta ɗinka kayan anko tana zuwa biki, saboda tana tunanin eh tana da kai a gefe, ba ta maka son aure. Ko tana maka son auren ma, kana mata komai, amma sanda ya zamana ka zo baka da shi kwata-kwata, at the end of the day ta nuna maka a'a, bata san wannan zance ba, ita ba ta iya, ita ai no, ita tafi ƙarfin ka. Ko ka yi haƙuri, baka da shi yanzu, ka je ka nemi daidai kai, na riga na samu daidai ni. Wannan mata maka butulci, kuma Allah ya saka maka, ba sai ka je ɗaukan wani mataki da hannunka ko ka sa ma kanka wani tunani ba. Kai haƙuri, wannan abun ma da ta nuna Allah ya baka dama ne nan kan ka gane wata irin mace kake mu'amala da ita, ko Allah ya baki daman gane wani irin mutum kike mu'amala da shi, mutum ne da zai iya rabuwa da ke a sanda kike da shi, mutum ne da in kin faɗa tarkon shi ba za ki ji da daɗi ba, sai kuma Allah ya miki musanye da na alkhairi. Da fatan za ku dinga saka haka a cikin ranku, don shine nan magani mafi sauƙi directly wanda shi yake da riba sosai sosai, wato magani na butulci. In mutum ya butulce maka, wallahi tallahi in ka ɗauki wannan steps ɗin, sai dai ga ƙila ya zo in kana gadi ne nan a wuri, ya zo ya sa aka kore ka, ya zama na wurin ya zama mallakin ka. Da fatan kuma wannan maudu'in nawa na yau ya amfane ku, kuma zan so ku biyo ni comment section in ji ra'ayinku. Shin akwai wanda ka taɓa taimaka kuma ya maka butulci har ka ji da cewa ba za ka iya taimakon kowa a rayuwanka ba? Akwai? To dan Allah ma in ka ji, ina son ni ka yi mana alfarma dan Allah da Annabi, in akwai wannan ka cire, ka gwada ɗaukan wannan maganin da muka baka yau na butulci. Wannan maganin, wannan sirrin da muka baka, kai amfani da shi zuwa wata bin, ka ga in Allah bai taimaka, Allah zai taimaka maka, Allah zai baka abin nan da bai yi tunanin zaka samu ba. Kuma fa batun mutum ma ba nan ya tsaya ba. Bayan idan ka ba zo ka taimaka mashi ya ingiza ka, to babban burin shi bai son ka tashi ka je ko ina kuma. Da ya ingiza kan nan, so yake ka tsaya a wurin ka, ka ƙara yin gaba. Kaga butulci kenan. To da fatan za a gyara. Masu irin halin haka kuma Allah ya yaye musu, Allah ya shirya su, Allah ya sa shiryayyu ne nan. Ku kuma da aka muku, Allah ya baku juriya kuma da haƙuri, Allah ya sa ku yafe, kuma ku fuskanci hakan akan cewa hanya ce ɓullalliya Allah ya nuna maka don ka san yadda zaka zauna da mutane. Dan mutane yanzu baka iya musu, kuma tara suke ba su cika goma ba. Kamar yadda kuka sani, ƴan uwana maza da mata, iyayena maza da mata, sunana Abida Adam, mai gabatar muku da shirin namu mai farin jini har wa yau. In wannan ne ka na farko zuwan ka wannan channel ɗin namu, zan so ka yi mana liking and then kai subscribing. After then sai kuma ka danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Na gode, na gode.